Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Laraba, 8 ga watan Rajab, shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 8 ga watan Janairun shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga takaitattun labaran. Rundunar 'Yan Sandan Najeriya ta tabbatar da kama mutane 751 da ake zargi da aikata damfara ta kafar intanet da sauran laifuka a shekarar 2024 da ta gabata. Mai magana da yawun rundunar na ƙasa, Olumuyiwa Adejobi, ne ya tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Ya ce daga cikin mutanen kotu ta ɗaure 14 daga cikinsu. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a shekarar 2023, Alhaji Atiku Abubakar, ya ƙalubalanci kalaman da sakataren yaɗa labaran jam'iyyar APC na ƙasa Felix Morka ya yi a kan ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party Peter Obi. Alhaji Atiku ya bayyana hakan ta cikin wata wallafa da ya fitar a jiya Talata, inda ya ce kalaman na Morka barazana ce ga Obi kuma ko kaɗan babu girmama dimokuraɗiyya a cikinsu. A nan kuwa, tsohon ɗan takarar mataimakin gwamnan jihar Kano a zaɓen 2023 da ya gabata a jam'iyyar APC, Murtala Sule Garo, ya buƙaci tsofaffin gwamnonin jihar da su kauda dukkan wasu bambance-bambance a siyasa su haɗa kai don ganin an ciyar da jihar ta Kano gaba. Garo ya yi kira ga tsofaffin gwamnonin ne ta cikin wani bidiyo, inda ya ce rikice-rikicen da ke faruwa a tsakanin tsoffin gwamnonin jihar hakan na haifarwa da jihar rashin ci gaba. Sanata mai wakiltar Kaduna ta Tsakiya a Majalisar Dattawa, Sanata Lawal Adamu Usman, ya mayar da martani ga ƙungiyar dattawan jihar bisa neman ya sauka daga muƙaminsa bisa wato sakamakon gaza cika yankin wato alƙawuran da ya ɗauka. Sanatan ya mayar da martani ne ta cikin wata sanarwa da babban mataimakinsa na musamman Segun Olatunji ya fitar a jiya Talata. Ya ce ƙungiyar na yin hakan ne bisa wasu da suke ɗaukar nauyinsu. Gwamnan jihar Edo, Sanata Monday, ya zargi dakatattun shugabannin ƙananan hukumomi 18 na jihar da aikata almundahana. Gwamnan ya bayyana hakan ne a lokacin da ya karɓi baƙuncin shugabannin riƙo na ƙananan hukumomi 18 ɗin tare da kansiloli. Ya ce dakatattun shugabannin ƙananan hukumomin sun baiwa shugabannin jam'iyyar PDP a jihar kuɗin da ya kai fiye da naira biliyan 12 a cikin shekara guda da watanni 3. Duka-duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad ta nake cewa mu cikin ƙoshin lafiya.